Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da warhaka. Da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya, muna yi muku fatan alkhairi a duka inda kuke a faɗin duniya. Kamar dai yadda kuke gani, mai girma minista ne na kasuwanci da masana'antu, mai girma Saidu Asman, shi ne ya kawo ziyara ta musamman a kamfanin Riz du Niger, wato kamfani da ake sarrafa shinkafa ta ƙasa. Kamfani wadda gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, musamman ma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, inda ya ɗibi wasu kuɗaɗe masu tarin yawa, wato ya zuba ma wannan ma'aikata ta Riz du Niger. Wato wannan ma'aikata mai girma shugaban ƙasa ya zuba kuɗi ciki sosai domin a gani yadda ƙasarmu ta Nijar za ta ƙara haɓaka da noma abinci wadatacce wanda zai isar al'umma a cikin ƙasa. Wato wannan kamfani shine yau mai girma minista ya kai mishi ziyara, ya je ya ga irin ayyukan da suke yi da irin kayayyaki waɗanda suka kawo wanda a lokacin baya babu su. Daga baya, bayan gwamnati ta sa hannu a cikin wannan ma'aikata, to sun kawo kayayyaki waɗanda suke ƙara taimakawa wajen samar da wannan shinkafa ta ƙasa. Wato wannan shinkafa ta ƙasa kala-kala ce, kala-kala ce, shinkafa ce wadda ake noma ta cikin Nijar. Shinkafa ce wadda ake sarrafa ta cikin Nijar kamar yadda kuke gani, kuma a hudda ta kasuwa 'yan Nijar su saye. Alhamdulillahi, masha Allahu, abin da muke ƙoƙari, muke gwagwarmaya, muke so mu ga ƙasarmu ta kai a kai. Wannan ana bisa kan hanya, kuma insha Allahu in Allah ya so ya yarda za a cimma guri, kuma za a cimma manufa. Insha Allahu in Allah ya so ya yarda. To amma abin tambaya a nan, wai shin 'yan kasuwan Nijar, musamman ma importateur waɗanda suke shigowa da kayayyaki na abinci daga waje, wai shin su ba su da niyyar buɗe kamfanoni nasu wanda za su dinga sarrafa wannan shinkafa ta ƙasa da ake nomawa daga dukkan sassa na ƙasanmu? Ba za su iya sayan kayayyakin da za su dinga sarrafa wannan shinkafa ba, su huta da hidda manya-manyan kuɗaɗe da suke kaiwa a ƙasashen waje, wanda suke yi odar abinci su jima ba su zo ba? Yau in a ce 'yan kasuwanmu za su gane ma haka nan, su samar da kamfani a madadin su dinga ɗaukar waɗannan kuɗaɗen suna hita suna sawo shinkafa, suna sawo maka ce, wani menene, dukkan kayayyaki na masarufi da al'umma ke buƙata. Su yi ƙoƙari su buɗe kamfani, abubuwan nan a dinga sarrafa su a cikin ƙasa, a dinga sarrafa su a cikin gida. Gwamnati ba za ta bari kun zuba dukiyarku ba don ƙasa, don al'ummar ƙasa su amfana, kuma ku amfana. Gwamnati ba za ta yin sake ba ta bari ku yi asara. Gwamnati ba za ta yin sake ba ta bari ku lalace, harka ta koma baya, koma baya ne ga ƙasa. Kenan don haka muna kira ga 'yan kasuwa da su dinga ɗaukar kuɗin nan suna hidda su waje, su dawo cikin gida da Allah da Annabi su buɗe kamfanonin da za su dinga sarrafa wannan kayayyaki da ake nomawa cikin ƙasarmu ta Nijar. Kowane ɗan ƙasa ya dinga sayan abin da ake sarrafawa cikin ƙasar shi. 'Yan uwa, ta haka ne za mu gina ƙasarmu, ta haka ne za mu mai da hankali wajen ganin cewa ƙasarmu mun fita daga ƙangin da muke ciki. Gwamnati tana iya nata ƙoƙari, kuma 'yan kasuwa kar ku yarda a bar ku baya. Shin bari za ku yi wasu kamfanoni daga waje su shigo su yi abin da suke so a cikin ƙasa, daga baya ku koma kuma kuna inda kun sani?